Namijin gaske, waye namijin gaske? Yau a cikin wannan bidiyo za mu ga wasu ɗabi'u na mazajen gaske wanda ke bambanta mazaje da kuma yara. Domin yau sai ka ga akwai mutane da dama na tunanin cewa su mazaje ne, alhali yara ne. Abin takaici, sai ka ga akwai wasu mata suna tunanin cewa wasu sun aure mazaje ne, alhali yara ne suka aura. Yanzu zaka iya ganin mutum na da shekara 50, na da shekara 60, amma kuma yaro ne, bai san da haka ba. Zaka iya ganin kuma wani yana da shekara 20 ko kuma ƙasa da haka, alhali namijin gaske ne. Kenan nan zuwa ƙarshen wannan bidiyo zaka iya gane idan kai namijin gaske ne ko kuma yaro ne. Sannan ke ma zaki gane idan mijinki yaro ne ko kuma namijin gaske ne. Don haka za ku ga wannan bidiyo kamar tona asiri ne, amma gaskiya ce kawai za mu faɗa a ciki. Yau za a yi walƙiya, komai ya bayyana a fili. Amma kafin nan, ga waɗanda a cikin YouTube, kun san da cewa yau tsawon wata 2 kenan ba mu yi video ko guda ba akan YouTube. Na san da dama hankalinku ya tashi, za ku iya tambayar kanku ya me yasa muka daina yin YouTube, alhali kuma mun saba kawo muku video duk sati akai akai. Sai gashi yanzu mun ɗau wajen wata guda 2 ba mu yi video ko guda ba. Idan gaskiya ba ku san dalilin da yasa na daina YouTube ba, tabbas ba ka cikin group ɗinmu ne na Telegram, wanda a can na faɗi dalilin da yasa na ce okay, zan dakata YouTube na ɗan wani lokaci, amma daga baya zan dawo. Yau gashi Allah ya sa mun dawo. Sannan wannan group din namu na Telegram, ina baku ƙarfin shiga, domin a can ne muke yin wasu 'yan ƙananan sanarwa waɗanda bai kamata ba a ce mun yi video a kansu, ko kuma idan dai akwai wani abu wanda muke shirin aikatawa ko kuma abin da muke kan yi, a can ne nake sanar da ku komai. Don haka zan ajiye muku wani link a kasan wannan video ko kuma akan comment na farko. Kuna danna wannan link, zai kai ku kai tsaye cikin wannan group na Telegram, sai ku shige shi. Surutu ya yawa, mu fara bidiyon namu. Ɗabi'a ta farko ta namijin gaske ita ce bai maganar banza. Duk abin da yake faɗa, ya san abin da yake faɗa. Namijin gaske ne wanda idan ya magana wani wuri, zai iya ƙara maimaita ta a wani wurin na daban. Akasin yaro, yaro zai iya magana a wani wuri na daban, amma kuma da ya isa a wani wuri aka ce maimaita, zai ma ce shi ina ma ya faɗi wata maganar. Wannan ɗabi'ar yaro ce. Namijin gaske duk abin da ya faɗa zai iya maimaita shi a kowane lokaci. Sannan za ka same shi duk abin da zai faɗa zai tsaya ne ya yi tunani, ya ga wata maganar da zai yi, shin wace irin amsa za a iya bashi. Zai tsaya ya auna, idan ya faɗi abu kaza, ta ya mutum zai ɗauka wannan abin, wace amsa za a iya bashi daga baya. Idan ya gano duk wannan, ya gano cewa amsar da za a iya bashi mai kyau ce, to zai iya faɗa. Amma yana gano abin da zai faɗa ba mai kyau ba ne, ko kuma ce amsar da za a bashi ba za ta kasance mai kyau ba, nan take zai daina wata magana ba tare da yayi ta ba. Namijin gaske ba zai taɓa magana ba haka kawai cikin iska ba tare da lissafi ba. Namijin gaske ne da ya zo karɓi bashi a wajen ka, ya ce wani gaskiya ina cikin mawuyacin hali, don haka ina so ka bani bashi, zan biya ka nan zuwa ga 12 ga wata. 12 ga wata na yi, baka buƙatar kiran shi a waya ka gaya masa cewa wani yau ne fa muka alƙawarin cewa zaka biya ni bashi na. Da kansa zai kira ka ya gaya ma yau ne muka alƙawari, don haka zan biya ka. Ko da ma ta kasance a wannan lokaci bai da kuɗi ne, ba zai ƙyale ka ba, zai kira ka ya ce wani gaskiya yau ne kamata a ce na biya ka bashin ka, amma ka ɗan min uzuri, gaskiya ban samu kuɗaɗen da zan biya ka ba. Wannan su ne ɗabi'un namijin gaske. Ba wai wanda idan ya karɓi bashi a wajen ka ba, yana ganin ka akan hanya zai fara laɓe-laɓe ya ɓoye ma. Wannan ɗabi'ar yaro ce, ba namiji ba ne. Namijin gaske ba zai taɓa maganar banza ba. Duk abin da zai faɗa zai zo ya cika shi ne daga baya, ba tare da wai ya ce ba shi ba ne ya faɗi wannan maganar ba. Ɗabi'a ta biyu ta namijin gaske ita ce bai jiran kowa don yin abin da yake da muhimmanci a gare shi. Ba wai shi ba ne wanda zai kasance duk abin da zai yi zai zo ya tambayi mutane, wani ina son tafi ƙasa kaza, shin kana tunanin abu ne mai kyau? Wani ina son yin abu kaza, shin ya kake ganin zan yi shi? Ina son in ƙara aure, shin kana ganin shawara mai kyau ce? Ina son in sai sabuwar waya, wace kala ya kamata in saya? A'a, namijin gaske duk abin da ke da muhimmanci a gare shi shine ke ɗaukar shawara da kansa ya tafi yayin wannan abin ba tare da wai ya nemi izinin kowa ba. Neman shawara yana da kyau a wani lokaci, amma ba wai ya kasance ka tafiyar da rayuwarka kowane lokaci kana neman shawara wajen mutane, ya zan yi abu kaza, ya zan yi abu kaza. A'a, wasu abubuwa da kanka ne kamata ka yi su, ba ma sai ka gaya wa kowa ba. Hatta ma matarka ma da kuke tare, akwai wasu abubuwa bai kamata kana gaya mata ba, da kanka ne zaka tafi ka yi su, sai kawai ka zo ka bata labari daga baya. Ita ma yana da kyau ka nemi shawara wajen ta, amma ba a kowane lokaci ba. Namijin gaske ba zai zo ba wajen matarsa ya ce ina son mu yi tafiya wata ƙasa, wace ƙasa kin ga ya kamata a ce mun tafi? Ta ce okay, ina son mu tafi ƙasa kaza. Sai ka ce dan muka zo a can, wani wuri kin ga ya kamata a ce mun zauna? Sai ta gaya ma ga wurin da ya kamata mu zauna. Sannan kuma sai ƙara mata tambayoyi, waɗanne ababe kin ga ya kamata mu yi a can? A'a, kai ne namiji, kai ne zaka ɗau hukunci akan waɗannan ababe, domin wannan aikin ka ne ba nata ba. A cikin aure namiji shine jagora. Jagora kuma mun san da cewa ba wai kowane lokaci ba ne zai neman shawara a wajen waɗanda yake mulka.
Wasu abubuwa kai ne za ka yi su, sai kawai ka zo ka ba da labarin cewa ok, daga yau za mu yi abu kaza, daga yau ga inda za mu tafi, ki shirya za mu tafi ƙasa kaza, ga kuma wurin da za mu zauna, ga abin da za mu yi a can. Kana faɗan wannan za ta ji cewa lalle kai namiji ne, kuma wannan lokaci za ta ƙaunace ka domin ta san da cewa kai mutum ne wanda ke ɗaukar shawara da kanka ba tare da neman izinin wani ba, musamman idan kasance abubuwa ne masu muhimmanci a gare ka. Ɗabi'a ta uku na namijin gaske shine yana da 'yancin kai. Haba, ta ya kuke son mutum ya zamo namijin gaske idan ya kasance bai da 'yancin kai? Yara ne abba su da 'yancin kai. Namijin gaske ba wai shi ba ne wanda zai zo bayan mutane kowane lokaci yana roƙon su abu kaza, ina so ku taimaka min akan abu kaza, bana da kuɗi, ina son ku taimaka min don Allah. Wannan ɗabi'ar yaro ce, ba wai namijin gaske ba. Namijin gaske tana kamawa wani lokaci da ya kasance yana cikin mawuyacin hali, ya zo ya iya tambayar ka taimako, amma daga wannan taimakon da zai tambayar ka ba zai sake dawowa ba. Shi yaro shine wanda idan ya zo ya nemi taimako a wajen ka sai ya ji daɗin wannan abin. Ya zo ya nemi taimako, ka bashi wannan abin, gobe ma zai ƙara dawowa neman taimako a wajen ka. Ganin cewa da ya tambaya ana bashi, bai da 'yancin kai. Namijin gaske ya san da cewa wani lokaci gaskiya ya kamata a ce mutum ya samu 'yancin kai, musamman da yake kai namiji ne. Nan gaba kai ne zaka ɗau kulawar iyali, ko kuma ce zaka ɗau kulawar wani ahali gaba ɗaya ma, sannan kuma kai ne yanzu kake bayan mutane kana roƙon su abubuwa. Wannan ɗabi'un yaro ne, ba wai namijin gaske ba. Namijin gaske ya san lokacin roƙo, ya san kuma lokacin daina roƙo domin wucewa kai tsaye zuwa ga aiki, domin mutum ya iya samun 'yancin kansa. Wannan namijin gaske ne. Kenan kun ga mata dalilin wannan, idan ya kasance yanzu kana kwana ne gidan iyayenka, su ne ke ɗaukar kulawanka, su ne ke maka komai, su ne ke baka kuɗaɗen kashi, su ne ke saya maka tufafi, baka da 'yancin kai. Kenan wannan na nufin har yanzu kai dai baka da 'yancin kai. Sannan ni ma iyayena ne ke ɗaukar kulawa ta fa. Ɗabi'a ta huɗu ta namijin gaske ita ce yana da ladabi. Namijin gaske shine wanda ke girmama mutane, shine wanda ke mutunta mutane, shine wanda ya san ya kamata a ce ka girmama mutane domin su ma su iya girmama ka. Matukar baka girmama mutane ba, to su ma ba za su taɓa girmama ka ba. Namijin gaske ya gano wannan, don haka yana da ladabi. Za ku ga mutane suna ƙaunar sa, kowa na cewa gaskiya shi mutumin ƙwarai ne domin ya iya mu'amalantar mutane yadda ya kamata. Bai shashanci a cikin mutane. Duk abin da ya san da cewa bai dace ba, duk abin da ya san da cewa bai kamata da shi ba, to ba zai taɓa yin shi ba a cikin mutane, ko don ya iya kare mutuncin kansa da kuma kame mutuncin waɗanda ke kewaye da shi. Namijin gaske shine wanda idan ya biyo ya wuce sai a ce kai, wannan wani namiji ne wuce, gaskiya ya haɗu, gaskiya ya iya wanka, gaskiya ya iya saka tufafi, gaskiya turarensa na da ƙanshi sosai. Wannan shine namijin gaske. Ya san da cewa bai kamata a ce yana saka tufafin yara ba, yana fitowa yana wasu abubuwa yadda ka san ƙaramin yaro. Duk mai wannan ba shakka yaro ne. Namijin gaske ba sai taɓa biyowa ba ya wuce sannan ka je wai ana zagin sa daga baya domin ana cewa yana wari, bai iya wanka ba, yana saka tufafin yara. Duk mai wannan yaro ne. Namijin gaske kafin ya fito zai tabbatar da cewa lalle ya saka tufafin ƙwarai, wanda hakan zai sa mutane su ga mutuncinsa sannan kuma a girmama shi. Wannan namijin gaske ne. Ku saurara fa, ba wai shekaru ba ne ke bambanta abubuwa, a'a, hankali ne. Akwai mutane da dama suna da shekara sama da 50 amma suna waɗannan abubuwa, ma'ana yara ne. Ku daina ganin wani mutum na saka wando, mutum na da katon ciki, ku ce a wannan shine namiji. Namijin gaske a cikin ɗabi'u ne ake gane shi, ba wai a shekaru ba ko kuma in ce a girma. Ɗabi'a ta biyar ta namijin gaske ta ce yana gane kurakuran shi sannan kuma ya iya ba da haƙuri. Wato dai yana cikin wata matsala, ya san da cewa kuma wannan matsalar shine ya saka kanshi a ciki, ba wai zai jefa matsalar ba ne akan wani cewa daga laifin wane ne, ai wane ne yasa na shiga cikin wannan matsalar, da a ce wane bai yi haka ba da ba shiga cikin wannan matsala ba. Namijin gaske shine wanda duk yanayin da ya samu kansa a cikin rayuwarsa zai jefa kuskuren ne a kansa cewa wannan daga laifina ne, don haka zai duk abin da ya kamata shi don ganin cewa ya gyara wannan abin. Abin da ma ba ku sani ba, idan ya kasance ka shiga cikin wata matsala sannan kana tunanin wata matsalar daga laifin wane ne, wane ne yasa ka shiga cikin wata matsalar, to gobe ma sai ka ƙara faɗawa cikin wata matsalar. Domin me zai faru? Kai kana jiran wanda ya saka ka cikin wata matsalar ya zo ya fitar da kai a cikin wata matsala, alhali wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Za ka jira iya tsawon rayuwarka, kowane lokaci kai ne ke ta faɗawa cikin wata matsalar, ba za ka taɓa iya fitowa ba domin kana cewa daga laifin wane ne, don haka shi wane ne kake jiran ya zo ya fitar da kai daga cikin wata matsalar, wanda wannan ba zai yiwu ba. Amma daga lokacin da ka ce okay, wannan matsalar daga gare ni ne, jiya ne da na yi abu kaza yasa na shiga cikin wannan matsalar. A duk yayin da ka gane cewa wata matsalar daga gare ka ne, a duk yayin da ka gane cewa kai ne ka saka kanka cikin mawuyacin hali daga laifinka ne, to daga wannan lokaci ne zaka fara tunani akan yadda zaka iya samun mafita, akan yadda zaka iya ci gaba domin ka iya gujewa wata matsala a nan gaba. Wannan shine namijin gaske.
Wanda ke azawa kansa duk abubuwan da ke faruwa a cikin rayuwarsa cewa wannan daga laifina ne, kuma daga wannan lokaci sai ya fara tunani akan yadda za a yi ya gyara wannan abin, domin ya san da cewa shi kaɗai ne zai iya gyara wannan abin, ba wai wani na daban ba. Yaro shine wanda duk cikin matsalar da ya shiga yana tunanin daga laifin iyayensa ne, yana tunanin daga laifin malaminsa ne, yana tunanin daga laifin abokansa ne, wanda wannan zai sa ya dawoma a cikin wata matsala iya tsawon rayuwarsa. Namijin gaskiya idan ya zo ya ma laifi ya gane cewa lallai shine bai da gaskiya, ba wai zai yi girman kai ba ne ya koma ganga cewa a'a ba zai neme ka haƙuri ba. Matukar ya san da cewa wannan laifin daga gare shi ne, ya san da cewa shine ya ma ba daidai ba, zai zo ne sami ka cewa ne gaskiya jiya na ma abin da baka ji daɗin sa ba, ina neman ka yafe min, gaskiya ban kyauta ba kuma ba zan sake ba. Wannan shine namijin gaske. Ba wai ku kuma ganga ba kana girman kai kana cewa ai ni ba zan zo na neme shi haƙuri ba, wataƙila kana ganin cewa ka girmaye shi ko kuma ka fi shi matsayi, wannan ne zai sa ka yi girman kai ka ce a'a kai ba za ka neme shi haƙuri ba. Wannan kana wannan ka san da cewa daga yau kai yaro ne ba wani namijin gaske ba. Namijin gaske ba ruwansa da wanda zai nemi haƙuri a wajen shi. Shi abin da yake duba shine idan shine ya kasance ya ma laifi, matuƙar ga cewa shine ya saka ka cikin damuwa, to shine zai zo baka haƙuri ko ma waye kai. Ɗabi'a ta shidda na namijin gaske shine yana girmama matarsa. Haba, yau na ga mazaje da dama an saka musu tunanin cewa wai mutum idan ka yi aure ya kamata a ce matarka ta ji tsoronka, ya kamata ta san da cewa kai ba kan wallasa ba ce, ka daina mata murmushi, ka daina sake mata fuska. Gaskiya waɗanda ke baku irin waɗannan shawarwari gaskiya sun cuce ku a rayuwa. Tunanin da aka saka ma a cikin kanka shine matuƙar baka saka ta tsoro to ba za ta girmama ka ba. Alhali akasin haka ne. Matukar mutum kana saka shi tsoro, matuƙar mutum kana yi masa kuwa, to ba zai taɓa girmama ka ba. Hatta ma yaro idan kana yi masa kuwa kana saka shi tsoro zai ji tsoron ka, wannan da gaske ne, amma girmamawa wai ba zai taɓa yi ma ita ba. Domin girmamawa ita ce ko da ma babu kanan wannan mutum ya ci gaba da girmama ka, ya ci gaba da yi ma ladabi. Amma ba wai ya kasance sai a lokacin da kake tare da wannan mutum ba ne zai iya ma duk abin da kake so, kuma wannan ba wai don shi ya so ba, don ka tilasta shi ne, don kuma yana jin tsoron ka ne. Wannan gaskiya ya kamata ku canza tunani. Matukar kana so ka rayu da matarka cikin farin ciki, ya kamata ka girmama ta, ita ce abokiyar zamanka. Duba fa, bayan ka yi aure, mutum na farko a duniya wanda kuna raba lokacin ku ne a tare ita ce matarka, tare kuke kwana, tare kuke komai naku. Don haka ita ce kamata a ce ka girmama ta iya girmamawa domin ka iya samun farin cikin ka. Idan ya kasance abin da kake tare da shi a kowane lokaci baka girmama wannan abin ba, baka ganin kimar wannan abin, wani abu zaka ga kimar sa kenan. Idan kai mata laifi, da na cewa wai ganin cewa kai ne mijinta ka ce a ba za ka neme ta haƙuri ba, za ka koma ne ganga, ai dole ita ce za ta je ta neme ki haƙuri. Wannan mummunan tunani ne, gurɓataccen tunani ne. Ya kamata ku goge wannan daga cikin kawunan ku. Idan ba haka ba ku yara ne har yanzu. Matarka ta yi fushi ta koma ganga, kai ma ka yi fushi ka koma ganga, wa zai zo ya nemi wani haƙuri kenan? Kana wannan to kai yaro ne, ba wai namijin gaske ba. Namijin gaske shine wanda ko da matarsa ta yi fushi da shi, ko da ma a ce ma laifin daga gare ta ne, ko kuma in ce laifin daga gare shi ne, ya danganta ne, sai kuma ta yi fushi ta koma ganga, zai dan jira dan wani lokaci, sannan daga baya ya zo ya fara lallashin ta, ya gaya mata cewa a'a ya kamata gaskiya mu sasanta tsakanin mu, duba fa cikin duniyar nan ke kaɗai ce nike da, bai kamata ba ce muna samun matsala tsakanin mu, ko da ma hakan ta faru to ya kamata ce mun sasanta, gaba bata da wani amfani a tsakanin mu. Kuma namijin gaske ne ke wannan, namijin gaske ne wanda ke iya tashi da kansa, ko da ma yana cikin bakin ciki, ko da ma yana cikin kunci, ko da ma matarsa ta kuntata masa ne, sannan tana tunanin cewa shine ya kuntata mata, to shi zai tashi ya je ya same ta, ya gaya mata cewa gaskiya wanci ya kamata ce mun sasanta tsakanin mu, har ma a samu maslaha tsakanin su daga ƙarshe. Wannan namijin gaske ne, amma yaro ba zai taɓa gane wannan ba. Ɗabi'a ta bakwai da namijin gaske ita ce ya san lokacin wasa, ya san kuma lokacin daina wasa domin wucewa kan abubuwa masu muhimmanci. Wasa tana da kyau a cikin rayuwa. Matukar kaga mutum bai wasa to ma ya rasa babban abu kenan a cikin rayuwarsa. Wasa tana da kyau. Akwai wasu abubuwa ya kamata a ce wani lokaci ka daina su, ka tafi kai wasa kaɗan. Sannan bai kamata ba kuma a ce kai ka tafiyar da rayuwarka ne komai wasa kake a ciki, kowane lokaci wasa. Yawan wasa na yara ne, ba wai na mutanen da yake suna da wani buri a rayuwarsu ba wanda suke son cikawa, ma'ana dai mazajen gaske. Ɗabi'a ta takwas ta mazajen gaske ita ce ya san abin da yake so a rayuwa. Idan ka ga ya tashi da safiya, ya san yau me yake son ya cika, ya san yau wani buri yake son ya cika. Matukar ka ga mutum bai da wani buri a rayuwa, bai da wata mahanga a rayuwa, bai san yadda yake so ya zama ba nan gaba, to wannan mutum ne wanda gaskiya bai tunani a rayuwarsa. A matsayinka na mutum ya kamata a ce ka samu wani buri, abin da kake son cikawa a gaba. Amma idan kasance kana rayuwa ne baka da wani buri a rayuwarka, to da kai da dabba ba za a iya bambanta ku ba. A cikin wannan fanni dai ba za a iya bambanta ku ba kai da dabba. Burin dabba shine ta tashi Ta samu abinci, ta yi barci, ta samu wurin zama, gobe ma ta ƙara maimaita haka. Tsawon rayuwar dabba haka ne. Ko kuma ka taba ganin wata dabba wadda aka ce ta cika wani buri mai ban mamaki? Ka taba ganin wata dabba wadda aka ce tana da wani buri wanda take son cikawa, wanda gaskiya kuma abin ya burge mutane sosai? Babu. Kenan kai ma da ya kasance kai ma baka da wani buri wanda kake son cikawa a rayuwarka, to da kai da dabba ba a iya bambanta ku a cikin abin da ya shafi wai samun buri a rayuwa. A matsayinka na mutum wanda yake mutum na gaske, wanda kuma yake mutum mai cike da hangen nesa, ya kamata a ce ka samu wani buri a rayuwarka. Ko da ma baka cika wannan burin ba, to ganin cewa an sani cewa kana da wannan burin, wannan ma ya isa a girmama ka, wannan ma ya isa a ce gaskiya kai namijin gaske ne. Mutane da dama na tunanin cewa su mazaje ne, alhali yara ne. Mutane da dama na da shekaru sama da 50 suna tunanin cewa su mazaje ne, alhali yara ne. Yau gashi an bambance muku komai, kun gane yanzu waye namijin gaske, waye yaro. Don haka wannan video ya kamata ku yaɗa shi. Duk wannan daga Uzairu ne, ku ci gaba da neman ilimi har zuwa ƙarshen numfashinku.